الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، إن مخالفة الشريعة جرما، فمن خالف فجامع في نهار رمضان أو أكل أو شرب عمدا وجب عليه أن يكفر من هذه المخالفة. والحكمة في الكفارة هي صون الشريعة عن التلاعب بها وانتهاك حرمتها، كما أنها تطهر نفس المسلم من آثار ذنب المخالفة التي ارتكبها بلا عذر. ويا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan Allah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan kuma mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki. Haka nan muna masu shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, sa'an nan kuma manzon Allah ne. Bayan haka, ya ku bayin Allah, lalle mu san cewa Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe mu, sa'an nan kuma ya mana falala ta musamman da ya ba mu ikon ganin watan Ramadana na wannan shekara. Lalle mu san cewa Allah maɗaukakin sarki ya wajabta azumtar watan Ramadan ga duk wanda ya halarci wannan watan. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya azumtar watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci. Don haka azumtar wannan watan ya zama wajibi. Hakan ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, haka nan kuma ya zo a cikin sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. Dukkan malaman musulunci kuma bakinsu ya zo bai ɗaya cewa azumtar watan Ramadana rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Duk wanda bai yarda da wannan ba, to wannan mutum ya fita addinin musulunci, ya yi ridda. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa watan Ramadana shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Daga cikin Alƙur'ani akwai shirya da kuma hujjoji bayyanannu ga mutane. Duk wanda ya halarci wannan watan, bi ma'ana duk wanda ya samu ganin wannan watan lafiyayye, bai da uzurin da zai hana shi yin azumi, to lalle wajibi ne ya azumci wannan watan, inji Allah maɗaukakin sarki. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa igiyoyin addinin musulunci waɗanda suke riƙe da addinin musulunci da kuma ginshiƙin da aka gina addinin musulunci akai ababe ne guda uku. Su waɗannan ababe guda uku su ne aka gina addinin musulunci suka zamanto tubali na addinin musulunci. Duk wanda ya bar guda ɗaya daga cikinsu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan mutumin ya kafirta, sa'annan kuma jininsa ya halatta. Abu na farko, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Haka nan kuma sallolin nan guda biyar da aka wajabta. Abu na uku shine azumtar watan Ramadan. Sa'an nan kuma ya ku bayin Allah, lalle ne mu san cewa watan Ramadana na da daraja da falaloli na musamman. Daga cikinsu, Allah maɗaukakin sarki ya fifita dukkan wani nau'in aiki na alkhairi, aiki na ibada, falalarsa da yawan ladansa ya fi idan aka aikata shi a sauran watanni waɗanda suke ba Ramadana ba. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi falalan sadakoki, wato sadaka mafi yawan lada, ita ce sadakar da aka gudanar da ita a cikin watan Ramadana. Wannan ke nuna mana cewa akwai buƙatar muhimmatu akan fuskar yawaita ba da sadaka a cikin wannan wata. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin haka.
Sa'an nan kuma akwai tsayuwan watan Ramadana na filfilun da ake bayan sallan isha'i wanda ake kiransu tarawih. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tsaya wa'annan nafilfilun ya yi su yana mai imani da kuma neman ladan a wurin Allah Maɗaukakin sarki, to Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Allah sanya mu a ciki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. Sa'an nan kuma idan yana nafilfilu a cikin watan Ramadana, yakan tsawaita karatu sama da yadda yake tsawaitawa a sauran watanni. Kamar yadda Huzaifa ibn al-Yamani ya rawaito a cikin hadisi wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallan tarawihi na cikin watan Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallan isha'i yayi kabbara harama, ya kama Baƙara, ya karanta Baƙara gaba ɗaya, ya kama suratul Nisa'i, ya karanta suratul Nisa'i gaba ɗaya, sa'an nan ya komo ya karanta suratul Baqara gaba ɗaya. Gaba ɗayan waɗannan surori izu 10 har da rabi ya karanta su a cikin raka'a guda ɗaya. Sa'an nan kuma a duk lokacin da ya biyo akan ayar take magana akan azabar Allah, Annabi yakan roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi daga wannan azabar. Haka nan idan ya biyo akan ayar take bayani akan rahamar Allah da aljanna, Annabi yakan roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wannan rahama, Allah ya shigar da shi aljanna. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga da karatunsa a tsanake har ya kammala wa'annan surorin. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kammala raka'o'i biyu ba har sai ga Bilal ya shigo yana sanar da shi lokacin asbahi yayi. Don haka akwai buƙatar mu kuwa muhimmatu wurin nafilfilu a cikin wannan watan sama da yadda muke himmatuwa a cikin sauran watannin da suka shuɗe. Ya ku bayin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa azumi da tsayuwan dare, karatun Alƙur'ani kenan, za su zo masu ceton bawa ranar tashin alƙiyama. Azumi yakan tsaya a gaban Allah ya ce, ya kai Allah, ni na hana wannan bawan abinci da rana. Sa'annan Alƙur'ani ya zo ya tsaya ya ce, ni kuma na hana shi bacci da dare. Don haka muna roƙonka ka ba mu ceton wannan bawa. To duk wanda Alƙur'ani ya nemi cetonsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi lalle Allah Maɗaukakin sarki zai ba Alƙur'ani cetonsa. Don haka idan muka dage insha Allah za mu kasance daga cikin bayin Allah waɗanda za su samu ceton Alƙur'ani mai girma. Sa'annan azumi yana da rukunai guda uku. Abu na farko, ɗaura niyya. Wajibi ne mutum ya ƙulla niyya kafin alfijir ya ƙeto. Da zarar rana ta faɗi an baka dama daga kowane lokaci daga cikin lokuta sai ka ɗaura niyya, gobe za ka tashi da azumi, ko kuma tun daren farko sai ka ɗaura niyya za ka tashi da azumi a gobe, azumin watan Ramadana gaba ɗayansa kwana 29 ko 30. Sa'an nan kuma dole ne mutum ya kame gabarin abinci ko abin sha ko jima'i, dukkan abin da ke ɓata azumi wajibi ne mutum ya kame daga barinsa. Haka nan kuma wajibi ne mutum ya daina wa'annan ababe a tsawon wannan lokaci daga ƙetowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Sa'an nan kuma akwai waɗansu abubuwa waɗanda suke ɓata azumi, wajibi ne mu kiyaye su. Waɗansu daga cikinsu sukan ɓata azumi su wajabta mutum ramako na wannan azumi. Waɗansu kuma idan suka ɓata azumin sukan wajabta masa bayan ya yi ramakon, sa'an nan kuma sai ya yi kaffara, ya yi azumin kwana 60, ko kuma ya ciyar da miskinai 60, ko kuma ya ‘yantar da bawa. Abu na farko, saduwar abin da yake ruwa zuwa ga cikin ɗan adam ta hanyar hanshi ko idanu ko kunnuwa ko dubura ko kuma farji. Abu na biyu, duk abin da ya sadu zuwa ga ciki ta hanyar yawaita kurkuren baki ko kuma shaƙar ruwa ko kuma makamantansu, idan mutum ya yawaita shi har ya kai ga wannan ruwan ya zarce zuwa cikin cikinsa, nan ma azuminsa ya ɓace, sai ya rama wannan azumi. Abu na uku, fitar maniyyi ta hanyar kallo Ko tunani ko makamantansu, nan ma yakan ɓata azumi, ya wajabta ramako na wannan azumi. Haka nan kuma idan mutum da gangan ya yi amai, shi ya ƙirƙiro wannan amayin, to wannan ma ya ɓata azuminsa, sai ya rama wannan azumin. Abu na biyar, cin abinci ko abin sha ko jima'i a lokacin da aka tilasta wa mutum, to wannan ya ɓata wa mutum azumi, duk da cewa tilasta shi aka yi, amma ya ɓata masa azumi, sai ya rama wannan azumi. Kaffara na tilasta aikata wannan kuma ta ta'allaka ne akan wanda ya tilasta wannan mutumin aikata wannan laifi. Abu na shida, mutumin da ya shi ko ya sha yana tunanin alfijir bai ƙeto ba, sa'an nan kuma sai ta bayyana a gari cewa a sai alfijir ya riga da ya ƙeto, to wannan ma sai ya rama wannan azumi. Don haka kenan ana buƙatar mutum ya yi hattara game da lokacin da zai yi sahur. A zamanin da muke a ciki, Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana hanyoyi da yawa na sanin ƙetowar alfijir. Da haka a yanzu alamu na nuna cewa alfijir na ƙetowa ne ƙarfe 5 da ɗan kaɗan hakan nan, bi ma'ana ko da minti 5 ko kuma ƙasa da haka ko sama da haka kaɗan. Don haka abin da ya fi kyautuwa ga mutum ya dakatar da sahur tun kafin ƙarfe 5. Idan ma ya makara, kada ya shiga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 5 da minti 5 a daidai waɗannan kwanakin da muke ciki. Haka nan kuma mutumin da ya shi ko ya sha da zimmar ya yi buɗe baki, yana tunanin rana ta faɗi, sai ta bayyana cewa a sai rana ba ta faɗi ba, to wannan mutumin shi ma azuminsa ya ɓace, sai ya rama wannan azumin. Nan ma sai a kiyaye game da lokutan faɗuwar rana, musamman ga ladanai masu kiran sallah, sai su yi hattara kada su rinka kiran sallah kafin faɗuwar rana, su rinka sa mutane suna ɓata azuminsu. Haka nan kuma saduwa zuwa ga ciki ga duk abin da yake ba abin shi ba, sa'an nan kuma ba abin sha ba ta hanyar baki, ko da dutse ne idan mutum ya haɗiye, to wannan lokacin azuminsa ya ɓaci. Haka nan kuma idan mutum ya kaɗe niyyar azumi, ya kakkaɓe niyyar azumi rana tsaka, sai mutum ya ce shi ya fasa bai yin azumi, ya kakkaɓe wannan niyyar, to ko da ya dawo da wannan niyyar, azuminsa ya riga da ya tafi, ko da bai shi ba bai sha ba. Haka nan idan mutum ya yi ridda, nan ma idan yana azumi, to wannan azumin ya ɓace, ko da ya dawo cikin addinin musulunci sai ya rama wannan ranar. Duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin ababai 10 nan da muka lissafa, to wannan mutumin azuminsa ya tafi, dole ne ya rama wannan azumin. Amma abin da ya jibinci yin jima'i da gangan da tsakar rana cikin watan Ramadana, ko kuma shi ko sha a cikin watan Ramadan da rana tsaka ba tare da uzuri ba, to hakan yakan wajabta ramakon wannan ranar, sa'an nan kuma wajibi ne sai an yi kaffara. Ita kaffara kuma, ya bayin Allah, mu san cewa akan wajabta ta ne saboda mutumin da ya keta hurumin addinin musulunci. Keta hurumin addinin musulunci laifi ne mai girma, da haka duk mutumin da ya keta hurumin addinin musulunci, kaman watan Ramadana, ya keta hurumin watan Ramadana da rana tsaka ya jima'i ko ya shi ko ya sha, to kafara ta wajaba a kansa saboda keta hurumin watan Ramadana da yi. Hikimar wajabtawa bayan Allah yin kafara ga waɗanda suka keta hurumin watan Ramadana ita ce saboda a tsare dokokin addinin musulunci. Masu wasa da addinin musulunci su daina wasa da addinin musulunci. Dan duk mutumin da ya keta hurumin watan Ramadana ya yi azumin kwana 60, to daga nan kuma na tabbatar cewa shekara mai zuwa ba zai sake kuma gangancin nan ya keta hurumin watan Ramadana ba. Amma idan aka bar shari'a haka, ba a azabtar da waɗanda suke keta hurumin shari'ar addinin musulunci, ba a musu uquba, ba a ladabtar da su, to kowa zai kama wasa da addinin musulunci a yadda ya ga dama. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Sa'an nan kuma ita kafara har yau takan tsarkaka ran bawan Allah musulmi wanda ya aikata sabon Allah. Akwai buƙatar a fahimci abu guda. Idan aka ce bawan Allah musulmi wanda yake tsayuwa da addinin musulunci ana ladabtar da shi saboda ya kula da addinin musulunci, Sa'an nan kuma ya keta hurumin watan Ramadana an ce yayi kafara, to darajarsa ce ta kai zai yi wannan kafara. Idan darajarsa bata kai ba, ba za ma a wajabta masa yin kafara ba. Duk wanda aka ce masa yi kafara, Allah subhanahu wata'ala ya ɗau rayuwarsa da muhimmanci. Shi yasa su kafirai ba a neme su ma da su yi azumi ba, darajarsu bata kai su yi azumi ba, ko da sun yi ba za a karɓa ba. Darajarsu bata kai su yi sallah ba, ko da sun yi ba za a karɓa ba. Darajarsu bata kai su fitar da zakka ko su yi aikin hajji ba, ko da sun yi ba za a karɓa ba. Saboda me? Sun rasa imani, sun rasa la ilaha illallah. Sai wanda yake daraja ya samu la ilaha illallah, sa'an nan a buƙace shi da wa'annan ayyuka gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka ita kafara takan kankare wa bawan Allah zunuban da ya aikata. Allah subhanahu wata'ala yana buƙatar duk abin da muka aikata daga nan duniya mu kankare wannan zunuban, ko kuma a kankare mana zunuban kafin mu gamu da Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yana tausaya mana, yana mutunta mu. Allah bai so ya ga mun sadu da shi a ranar gobe kiyama akwai zunubai a tare da mu har ya sabbaba mana shiga wutar jahannama. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya tanada mana hanyoyi daban-daban na kankare zunubanmu a nan rayuwa ta duniya. Idan mutum ya sata a yanke mar hannu, idan ya yi zina a masa bulala ko a masa haddi. Dukkan waɗannan nau'uka na haddi idan aka zartar wa mutum, an kankare masa zunuban da ya aikata har aka masa wannan haddin. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Kamar yadda muka ga farkon wannan watan Ramadana, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙarshen sa lami lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu da aikata ayyuka karɓaɓɓu a cikin wannan watan. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga wasa da ayyuka na addinin musulunci. Waɗanda suke tada hankali a nan ƙasar da sauran ƙasashen musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye su albarkacin watan Ramadana. Idan ba masu shirya ba, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganin su, Allah ya mana faɗa da su. Waɗanda suke tinƙaho da dukiya, Allah subhanahu wata'ala ya karya tattalin arzikin su. Waɗanda suke tinƙaho da mulki, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace mulkin su. Waɗanda suke tinƙaho da ilimi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙwace ilimin su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana raga-raga da su. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi mana ayyukanmu na ibada gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayinsa ‘yantattu a cikin wannan watan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.